Cinye 'ya'yan jama'a, ku ce wai ku za ku je ku yi auro wacce ba a ci ta ba, wacce ba a taɓa neman ta ba, ko wacce ba a taɓa kaza ba. Uban kuturu ma yayi kaɗan, balle na makaho. Ai yanda kai wa 'yar wani kaca kaca, ka jira yi sammaci daga Ubangiji, haka za a nika taka. Wani ma ɗaukar fansa ce za ta sa shi ya je ya sha zakami, ya zo ya durfafi 'yarka, ko ya durfafi matarka, ko ya durfafi ƙanwarka. Don haka na faɗi, saboda menene? An riga an ce mana kamata jini bidan abin da ka yi wa wani ɗan wani, shi za a yi wa ɗanka. Cib da cib kallon annabin kuliya. Babu yanda za ya zo a cewa mutum ka zo ka gama waye, mutum ya ce ya na gama cin na banza sun kare, zan yi kaza, zan auro wacce ita ba kaza. Na rantse da Allah an cicci ta, an cinye ta, an mata raga-raga, an ragargaje ta, ta tashi daga aiki. Bari in gaya ma gaskiya, yanzu gurin likitoci ake zuwa, mata suke zuwa a ɗinke musu gabansu, a ba su magani su sha da komai da komai, a ɗinke musu gabansu, a zo maka a bajin. Amma da za a ban maka zahiri, na rantse da Allah, da in ka haska gabanta da fitila ya kai daga nan haffal gore gabanta koyan da ka san ƙofar wai ka saboda budewarsa. Don haka ba a ci banza ba. Alƙur'an, alƙur'an, in a tsakiyar ina ka je ka ɗauko ta, ƙarshen tarbiyya da kaza da kaza, in dai ka ci ta wasu, ka tabbatar za a danne ta. In ba a danne ta kafin ka aura ba, tana gidanka ne bi kananka ne zai cinye ta, ko yayanka ko ma ubanka, in mai budurwar zuciya ce. Don haka gaskiya ce sai an faɗi, ku daina danne 'ya'yan jama'a, a daina zina, a daina zina. Dan an kama an ci na banza. In ku kun san karuwa ya a titi, ku je ku nemo karuwa a titi, ku je ku biya ta kuɗi, ku biya buƙatar ku. Wannan shine kawai magana. Wacce ta ballagatar da kanta, ku je ku neme ta san gatar ranku, babu mai hana ta. Amma ba za ku zo 'ya'yan jama'a suna nan ku kwana kuna sassaƙar su, ku ce wai wani wai kaza, wai kaza, wai ku za ku je ku auro. Aina au ni mace ce, wanda ya musu haka ya biyo ni in baji labari. Ga suna yana ganin sayan islamiyya a cikin gidan naku ake musu uwar watsi, ake musu kaca kaca. Ba dai za ku fita ku je unguwa ba, wani awa 3 da kuka rena da ita zai yi amfani ya wuce gurin.
Kina da kyau, kina da ilimi, kina da tarbiyya, amma kuma babu mijin aure. Me yake faruwa? Sau da dama wasu matan suna tunanin ai duk mazajen da suke zuwa wajensu ba da niyan aure suke zuwa ba. Wasu kuma za su ce ai ba shi da mota. Wata za ta ce ai bai yi gida ba. Wata za ta ce ai bai taɓa ma yin international passport ba. Kai, wata ma fa cewa za ta yi bai fa iya Turanci ba. Ni kuma dole wanda zan aura sai ya iya Turanci. Yar uwa, my sister, wa ya gaya miki waɗannan su ne matakan nasara kaɗai a rayuwa? Wa ya ce miki sai ya iya Turanci ne zai iya zama wani abu a rayuwa? Wa ya ce miki yanzu dan ba shi da mota, ba shi da gida, wata rana ba zai iya samu ba? Ki sani cewa aure, soyayya da aure wani lokaci gina su ake yi, ba kuma kowa ne yake samun komai a farkon rayuwansa ba. Wasu sai an yi juriya, an jajirce, an sha wahala kafin ake samu tare. Ki daina jiran perfect guy. Ki sani shi wannan perfect guy din watakila sai kuna tare da shi zai zama perfect. Watakila ya riga da ya yi perfection ɗinsa a farko, yanzu lallaɓawa yake. Matakin nasara a rayuwa shine akwai wanda zai yi da farkon shi, akwai wanda zai yi da tsakiyan shi, akwai wanda kuma sai da ƙarshen shi zai samu. Ki daina saka dogon buri. Kin taɓa kallon kanki a madubi kin ce kin yi tunanin kin shirya wa auren ne domin ki je ki ladabi da biyayya ki kuma yi abin da zaki iya, ko kuma kina so ki aure ne kawai don ki bar street a ce ai ita ma ta yi aure? To ki sani sai kin shirya masa da zahiri da baɗini. Ba ruwan aure da kyanki, duk tsananin kyanki, duk tsananin ikonki, duk tsananin mulkinki, in aure bai zo ba, ba zai yiwu a yi shi ba. Ki shirya wa kanki, ki so kanki, ki nutsu, ki gaya ma Allah damuwanki above all. Ki rage dogon buri.